شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Ɗan rage ɗan kaɗan.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم.
Na abun mic ɗin. Na'am.
اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
Na ɗan ƙarfen nan. Na'am.
Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga mu a wannan yammaci na ranar Juma'a, 11 ga Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442, wanda ya daidai da watan albashi nawa ne ma? 23 ga watan huɗu, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2021. To shi albashin ma yanzu ana biya da kyau ne? To ko zamanin nan da ya zo wanda tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, tsakin kuka da ranarka,
Ko gobe da ranarka. Saboda in gari ya gari sai a ɗauko shi sai ya zama.
a inda yake cewa nan gaba kaɗan za a yi lokacin da babu ma wanda zai zo yana sha'awar yin aikin gwamnati. Kun manta ya taɓa faɗin haka a lokacin gwamnatinsa? To yanda ake wuji-wuji da ma'aikatan gwamnati a wannan lokacin, ai abin babu tsafta, ba ma mai sha'awar ya zo ya ci gaba da yin aikin gwamnati. Cin mutuncin ya ɓaci. Mafi sauƙi kowane ma'aikacin gwamnati kawai ya ƙoƙari ya samu wata ayyanannen sana'a ya riƙe. Yana aikin gwamnatin yana sana'a. Ran da duk aka ce an kore shi shikenan ya je ya ci gaba da hidimarsa. Amma abin ya ɓaci. Wato talaka dai a ƙasan nan, wato idan bai koma zuwa ga Allah ba to zai yi biyu babu. Babban zaman lafiyar talaka ya koma ga Allah, ya rungumi Allah, ya rungumi addini. Amma cin mutuncin da ake ma talaka a Najeriya abin ya ɓaci. Wallahi. Mafi sauƙi, mafi inganci, talaka ya koma zuwa ga Allah. Mu ba za mu yi fushi ba, ba za mu yi fushi ba. Malaman al'umma su ne fitilar al'umma. Duk zagin da talaka suka yi mana a lokacin zaɓe, Allah mu ba za mu yi fushi ba. Haka za mu ci gaba da ƙoƙarin mu gaya maku gaskiya, mu gaya ma gwamnatin gaskiya, mu gaya maku gaskiya, mu gaya ma gwamnatin gaskiya. Har Allah mai girma da ɗaukaka ya taimake mu ku gano bakin zaren. Amma mu ba za mu yi fushi ba. Kuma mu zagi bai mana tabo a jiki. Da zagi yana tabo a jikinmu da yanzu ba a iya ganinmu. Da yanzu ma an daina ganinmu gaba ɗaya. To amma dai hakan dai za mu yi ta haƙuri a ci gaba da gaya ma jama'a gaskiyar magana. Talakan Najeriya, ka dawo kai ma Allah mai girma da ɗaukaka biyayya, ka rungumi addini. Amma in dai za a yi wata gwamnati a ƙasar nan a ce wai dan talaka aka yi ta ko a taimaki talaka, ba gaskiya ba ne. Talaka kawai ya koma ya bi Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya mana taimako, ya mana jagora. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, muna cikin suratu Yunus.
Kuma za mu tashi ne akan aya ta 67. Kuma muna tafsirin ne da littafin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an. Ma'anar Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, mayar da hankulan bayin Allah al'ummar musulmi zuwa ga fahimtar ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا اتخذ الله ولدا.
Na'am.
سبحانه هو الغني، له ما في السماوات وما في الأرض، إن عندكم من سلطان بهذا، أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Ƙalu alkufar kenan, kafirai sai suka ce ittakhadha Allahu waladan, wai Allah ya riƙi ɗa, shi ma Allah yana da ɗa. Su wane ne ‘ya'yan Allah in ji kafirai? Suka ce almala'ikatu inda mushrikai arab, mushrikan larabawa suka ce ai mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Su kuma Yahudawa suka ce Uzairan ɗan Allah ne, shi ne ya ce inda Yahud, wa Isa inda Nasara, su kuma Nasarawa, Kiristoci kenan, suka ce Isa ɗan Allah ne, liya abuduhum ma'ahu, wai sun riƙe su ne suna bauta ma Allah tare da shi. Li'anna ibnan yushariku abahu, wai domin shi ɗa ai yayi musharaka da baban shi fi jami'il wujuh, ta dukkan fiskoki, wa fil izza, wajen buwaya da ɗaukaka yayi kama da mahaifin shi. Ƙala ta'ala lahum, sai Allah ya ba su amsa ya ce a ƙarya suke yi. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, tanzihan lahu anil waladi, Allah ya tsarkaku daga riƙon ɗa, huwal ganiyu, Allah wadatacce ne daga ɗa, huwal ganiyu an kulle ahadin, shi wadatacce ne daga kowa. Innama ya ɗalabu alwalad man ya hataju lahu, ai mai buƙatar ɗa shi yake buƙatar shi. Allah me zai yi da ɗa? Mutumin da wanda yake lahu ma fi samawati wal ardi, abin nan lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, wanda yake shi ya mallaki sammai gaba ɗaya, shi ya mallaki ƙasa gaba ɗaya, mulkan wa khalqan wa abidan, shi ya mallake su, mulkin shi ne, bayin shi ne, halitta shi ne. To in ya ce yana da ɗa, me zai yi da shi? Fala yusharikuhu shay'un minhu ma fil izza, ba wanda ya musharaka da Allah a cikin buwaya daga cikinsu. In indakum ko?
Na'am.
In indakum min sultanin bi hadha, shin ko kuna da wani hujja ko kuna da wani dalili wanda ya nuna maku Allah yana da ɗa, allazi taqulunahu, abin da kuke faɗi? In gaskiya ne ku kawo hujjarku. A taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuna faɗi ma Allah maganar da ba ku da ilimi a kai ne? Kaga Allah ya rusa wannan hujjar tasu. Galiban Kiristoci sun ɗauka ƙauyawa ba su da wayau. Sai wani Kirista ya shiga wani ƙauye nan, wai ya tafi ya farauto mutane su shiga Kiristanci. Sai iske wani ba ƙauye a gona yana huɗa. Ya ce, ka zo mu je ka bi mulkin Allah na sama, ka bi ɗan Allah Yesu Almasihu mai ceto.
Ya cece mu ranar tashin alkiyama, kai ma ka zama ɗan Allah. Ka ganan ni ɗin nan ma da ka gani, ni ma ɗan Allah ne, in ji wannan Kiristan. Wai shi ma ɗan Allah ne. Sai wannan ba ƙauye sai ya bar huda, sai ya tsaya ya riƙe garma, ya ce, to, yanzu duk wanda ya zama Kirista wato ya zama ɗan Allah. Ya ce, ƙwarai kuwa, ni ɗin nan ma ɗan Allah ne. Ya ce, ashe kai ƙanin Yesu Almasihu ne ko? Sai ga zai yi amsa magana. Ya shiru, ko baka ji ba, kai ɗin yanzu kai ƙanin Yesu Almasihu ne? Ya kasa ba da amsa. To, ita wace ce matar Allah? ‘Yar gidan waye? A ina aka ɗaura auren? Su waye shaidu? Ai, sai ya gudu da kanshi. Yana ganin wato ya zo zai kwashi banza, yana ganin ya zo gurin ƙauyawa a tunanin shi, da aka yi mai wa'innan tambayoyin gaba ɗaya sai ya rasa inda zai sa kanshi. Qul innal ladzina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba.
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
To tunda kuna ƙirƙira ƙarya, domin ai a aya ta abin nan ta baya an ce ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kuna gaya wa Allah abin da ba ku sani ba. Sai Allah ya ce qultu, ka gaya masu, innal ladzina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, lalle haƙiƙa waɗanda suke ƙirƙira ƙiran ƙarya su jingina zuwa ga Allah bi nisbatil waladi ilaihi, su jingina ma Allah ɗa, liyusharikahu fil izza, dan wai su ce yayi musharaka da Allah wajen buwaya. To masu irin wannan mummunar ɗabi'ar la yuflihuna, ba za su rabauta ba, la yas'adun, ba za su samu babban rabo ba, izastanadu ila gairi qawiyin, idan suka dogara zuwa ga wanda yake ba mai ƙarfi ba. Wanda duk ya jingina zuwa ga wani Allah ba Allah ba, ya jingina ga shirme. Wa ɗalabun nasara wal wilaya min gairi azizin, ga nan sun je suna neman annasur, wa ɗalabun nasar, suna neman taimako, wal wilaya, da ainihin jibinta al'amari, min gairi azizin, a gurin wanda yake ba buwayayye ba, sun ɓata ma kansu lokaci. Walaysa lahu min al-izza shay, sun koma gurin wanda walaysa lahu min al-izza shay, wanda bayi da komai na buwaya, sun koma sun jingina gare shi, sun bar Allah buwayayye. Wa tarakullaha, suka bar Allah allazi lahu al-izza jami'a, wanda yake da buwaya gaba ɗaya. Fala falaha lahum, saboda haka ba su da babban rabo idan alkiyama ta tsayo. Allah ya tsare mu. Na'am.
متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد.
Na'am.
ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Walakin sai dai lahum mata'un qalilun, suna da wani ɗan jin daɗi ɗan kaɗan fi duniya, a nan gidan duniya, ya tamatta'una bihi, za su ji daɗi da ɗan amfanin duniya, muddati hayatihim, na ɗan ƙanƙanin lokacin da za su rayu. Wa zalika laysa bi falahin, ai wannan ɗan jin daɗin na ɗan lokaci, ai wannan ba babban rabo ba ne. Thumma ilaina marji'uhum bil maut, sannan gare mu makomarsu take, za su mutu za su dawo zuwa gare mu. Thumma nuziquhum al'azaba shadid, sannan mu ɗanɗana masu azaba mai tsanani ba'dal mauti, bayan mutuwa. Wala yastadi'u ahadun an yushfa lahu, kuma babu wanda ya isa ya cece su, bima kanu yakfurun, saboda kafircewar da suke ma Allah, ai bi kufrihim, saboda kafircinsu, bi nisbatil izza, saboda suna jingina buwaya, suna jingina buwaya Ligairi muhalliha, ba a muhallinta ba. Wa ɗalabun nasar, kuma suna neman taimako min ma la ya ƙadiru an yansura nafsahu, suna neman taimako a gurin wanda shi bai ma iya taimakon kanshi, ballantana ya taimaki wani. To mutum bai iya taimakon kanshi, bale ya taimaki wani, in ka je wajen shi kana neman taimako, ba ka yi shirme ba? Allah ya sauka. Sai Allah ya ce watulu alaihim.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي، يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, watulu ya Muhammad alaihim, ya Muhammad, karanta ma alkuffari mana, su kafirai, annasibina al'izza li ghairillah, wa'inda suke jingina buwaya ga wani Allah ba Allah ba, gaya masu labarin Annabi Nuhu, khabaruhu, ma'ana labarin shi, ma'a qaumihi, tare da mutanen shi, al-kuffar, kafirai, allazina nasabul izza li ghairillah, wa'inda suka jingina buwaya ga wani Allah ba Allah ba. Izqala li qaumihi, a yayin da Annabi Nuhu yake gaya wa mutanensa, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, in kana kabura alaikum muqami, idan kuna ganin yayi girma gare ku zamana a cikinku, lubusi fikum, zamana a cikinku, in kuna ganin abin ya dame ku, wata zakiri, da wa'azin da na tsaya ina maku, wa'azi iyakum, da wa'azin da nike maku, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, to duk yadda za ku shirya, ni ina gaya maku, fa'alallahi tawakkaltu, ni ga Allah na dogara. Fa ajmi'u amrakum, kuma dan iyayenku koko wa ƙyale su haka nan, dan iyayenku duk shirin makircin da za ku je ku yi a kaina, ku je ku yi, a azimu alayya ala amrin taf'alunahu bi, duk abin da za ku je ku yi da ni na makircin ku, dan iyayenku ku je ku yi da ni. Wa shuraka'akum, ba ku kadai ba, da duk wani abokin tarayya wani Allah ba Allah ba da kuke so ku haɗa ni da shi, ku je ɗin ku haɗa ni da shi, ku ga abin da zai faru. Allazina tazunnuna bihim izza, wa'inda kuke zaton kamar akwai wata buwaya ko ɗaukaka gare su, wa annahum yansurunakum, kuna ganin za su iya ainihin taimakonku. Ya dulla ala qillati ahammiyati shuraka, wannan yana nuna shi bai ma damu da ainihin ina ma ruwan shi da wasu abokan tarayyar Allah mai girma da ɗaukaka, minan lazina ya abudunahum, na abin da suke bauta ma kasuwa. Ta bakin Bahaushe, ni in na raina kasuwa ko sautu ma na yi mata ko to ina ruwana da wa'innan gumakan shirman. Thumma la yakun amrukum alaikum gummatan, sannan kar ku saurara mun akan al'amuranku masturan, bal azharuhu, ku bayyanar da duk abin da kuke so, wajaharuni bihi, ku zo ku tasan mun, ku tunkare ni da shi. Thumma qadu ilayya, sannan ku hukunta duk abin da za ku hukunta a kanku. Imdu fi ma aradtumuhu, ku zartar da duk abin da kuke nufi a kaina. Wala tanzurun, sannan kuma kakkuyi min wani jinkiri, ma'ana wala tanzurun wala tamhilun, kar ku yi min jinkiri. Fa inni lastu mubaliyan, ni ɗin nan ban damu da ainihin makircinku ba. Li'anna wali na wala tunzirun, kar ku saurara mun, ma'ana wala tumhiluni, kar ku jinkirta mun, fa inni lastu mubaliyan, ni ban damu ba. Li'anna wali Allahu, domin majibincin al'amari na shine Allah, walahul izza jami'an, kuma buwaya gare shi take gaba ɗaya. Wa man istadalla ilaihi fala yakhafu shay'an, wanda duk ya jingina ga Allah ya dogara ga Allah, wallahi ba abin da zai bashi tsoro.
الله.
Saboda haka ba abin da nake jin tsoro, duk abin da za ku je ku yi na makircin ku, to ku je ku aikata ku ga yadda za ku kare. Fa in tawallaitum.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله.
Na'am.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
Fa in tawallaitum an tazkiri, in kuka juya baya daga wa'azin da nike maku, kuka ƙiji, to ni dai wa'azina nike yi, fa ma sa'altukum min ajrin, ni ba lada nike nema ba a wajenku. In na yi wa'azin ibada nai, saboda haka ba ni neman komai a hannunku, sawaban alaihi, ba ni neman wani lada akan wa'azin, in ajariya illa alallah, ni ladana ba a gurin kowa yake ba, yana can gurin Allah. Ma'ana ajari an akuna minal muslimina ko? Wato ladana haka ne ko? In kasance daga cikin masu miƙa wuya.
أجري إلى على الله.
Eh, ya an bujiro da wani guri ne. Allazinan qadu lillahi fi ibadatihi, wato waɗanda suka jawo zuwa ga Allah wajen ibada, yi mai ibada. Ai umirtu an akuna wahidan minhum, ni ma umarni aka bani cewa in zama ɗaya daga cikinsu. Walastu alaihim bi malak, ni ba mala'ika ba ne, wala ahmilahum ala shay, kuma bana ɗora masu nauyin komai wanda zan ce su yi. Wa ana minhu bari'un, ni na barranta daga wannan. Ai idza tawallaitum an tadhkiri, idan kuka juya daga gargaɗin da nake maku, lakum ma a kulli hadha fatawallaw, duk da haka suka juya baya, wala abin nan, wala tadurrun illa anfusakum, ba za ku iya cutar da ni da komai ba sai kawunanku. Maimaita mun ayan nan, dan nan kamar nawa ya yanke.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله.
Mun ji nan. Mun ji nan.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
Wa umirtu an akuna minal muslimin, kuma an umarce ni in zamanto daga cikin masu miƙa wuya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Amma duk da haka fakazzabuhu.
فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف.
Na'am.
وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا.
Na'am. Fanzur.
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, amma duk da wa'innan hujjoji da ya gaya masu, ya yi shekara 50,000 yana masu wa'azi, fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi. Bayan ma sun ƙaryata shi, sai aka riƙa yi ma Annabi Nuhu alaihi salam izgili. Domin can in ka koma wani gurin can cikin suratu Nuh, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا
falam yazidhum
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
wa inni kullama da'awtuhum
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Thumma inni da'awtuhum.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Thumma inni a'lantu lahum.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Me yake ce masu?
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Me yayi alƙawarin basu?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Da me kuma?
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Ma lakum la tarjuna lillahi waqara.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Annabi Nuhu da ya ga yayi wa'azi yayi wa'azi an ƙi yadda, sai kai ƙara gurin Allah. Qala rabbi inni da'awtuhum jihara.
إني دعوت إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Na kira mutanen nan nawa fa dare da rana. Wa inni falam yazidhum du'a'i illa firara.
فلم يزدهم دعائي
Wa'azin da nake masu bai ƙara masu komai sai ƙara ƙaurace mu.
وإني كلما دعوت
Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, duk sanda na kirawo su dan ka gafarta masu, ja'alu asabi'ahum fi azanihim, sai su sa sashin 'yan yatsunsu a kunnuwansu.
استغشوا ثيابهم.
Sai kuma su sake jawo tufafinsu su rufe kansu.
وأصروا.
Wa asarru Wastakbaru istikbara, sun dai doge kuma sun yi girman kai, matuƙar girman kai.
واستكبروا.
Thumma inni da autuhum jihara, na kira su a bayyane, na yi masu kira a keɓe, na ko wani lokaci dai ya kira su, ya ce kuma ba wata magana fa mai zafi nike gaya masu ba, kawai in na zo wa'azin abin da nike ce masu, faƙultu staghfiru rabbakum innahu kana gaffara, ku roƙi Allah gafarar zunubai, shi mai yawan gafarta zunubai ne. Yursilis sama'a alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. In kun yi istighfari, Allah zai ba ku ‘ya'ya masu albarka, Allah zai ba ku ruwan sama, Allah zai cika ƙoramu da lambuna da ruwa. Wai me ya same ku? Ba kwa fatan samun natsuwa a gurin Allah. A ƙarshe, a wani gurin can suka ce, la'illan tantahi ya Nuhu.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المخرجين.
Suka ce, kai Nuhu, wai ai wannan ya'un ta nida ta kiran nan ba ta girmamawa ba ce, kai Nuhu, la'illan tantahi, wallahi in baka bar wa'azin nan da kake ba, za fa mu fitar da kai daga garin nan. Za mu fitar da kai daga garin nan. Ka kiyayi kanka. Kawai bakon mutum ya zo ya fitini mutane a gari, shi kadai. Wallahi in baka bari ba za mu fitar da kai daga cikin garin nan. Ashe ba yawa ka fara ba. An daɗe ana faɗin irin waɗannan maganganu. Mun gane wannan? A'a. Annabi Nuhu dai bai bar wa'azin ba. To, ai tun da ya gaya ma Allah damuwa, sai Allah ya yi wahayi ya ce, ya Nuhu, ba wanda zai sake imani daga cikin mutanenka.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن.
Ba wanda fa zai ƙara yin imani daga wanda ya yi imani can baya, shi kenan.
فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Don haka karkai bakin ciki da abin da suke aikatawa.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا.
Je ƙera jirgin ruwa, jirgin tsira.
بأعيننا ووحينا.
Jirgin ruwan nan in kana yin shi za a riƙa yi maka wahayi yadda za ka gudanar da jirgin, kuma a kan idanunmu jirgin zai riƙa gudana. To lokacin da Annabi Nuhu alaihi salam ya je ya fara sassaƙa jirgi, domin Allah ya gaya mai ya shiga jirgi, ya sassaƙa jirgi don a kwashe masu imani gaba ɗaya a cikin jirgin ruwa.
Sai kafirai in an zo ana wuce Annabi Nuhu alaihi salam yana aikin sassaƙa, ya kada ƙaton itace yana feƙe shi yana gyaggyarawa don a yi allunan da za a haɗa jirgin ruwa. In kafir ya zo ya wuce, ah, Nuhu, barka da aiki, annabta kuma yanzu ta ƙi ci ne aka koma kafinta. Ai da ma abin da ka riƙe yi kenan, ai da ma mun zauna lafiya da kai, kana yi mana 'yan kujeru da ɗan abin zama mu da mun daidaita. Me Allah ya ce? Kullama marra
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Allah ya ce wa yasna'ul fulk, yana yin wannan jirgin ruwa, wa kullama marra alaihi min qaumihi Eh?
ملأ من قومه. ملأ من قومه.
Maimaita.
وكلما مر عليه ملأ من قومه.
Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, sai su riƙa yi mai izgilanci, wato ana mai ba'a, ana mai jefa mai maganganu. Na'am.
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Ƙala, sai Annabi Nuhu ya waigo ya ce, to in taskharu minna, in kuna mana izgilanci a nan duniya, fa inna naskharu minkum kama taskharun.
كما تسخرون.
To mu ma za mu rama idan alkiyama ta tsayu irin yadda kuke mana a nan. To mu ma idan alkiyama ta tsayu za mu rama abin da kuke yi mana, kuna wuta muna aljanna insha Allah. Na'am.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Kuma fasaufa ta'lamuna, da sannu za ku sani wane ne azaba za ta sauka a kan shi.
ويحل عليه عذاب مقيم.
Waye azaba za ta zo ta same shi da kuma azaba wadda take mai dawwama ta wulakanci, da sannu za ku gane kuranku. Ci gaba a nan muji.
حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين.
To a lokacin da alkawarinmu ya zo za mu halakar da su, sai Allah ya wani abin ban sha'awa kuma abin ban mamaki a gurinmu mu, amma ba a gurin Allah ba. Kai ka taɓa ganin ana ruwa ta ƙasa? Sai ruwa ya bullo ta ƙasa, ruwa ta sama, ruwa ta ƙasa, wa fara tanur. Sai Allah ya ce wa Annabi Nuhu alaihi salam a kowane jinsin dabbobi ya ɗau biyu, ya ɗau mace ya ɗau namiji, rago, tunkiya, akuya, bunsuru, raƙumi, raƙuma, sa, saniya, haka dai aka ɗauka, da kuma 'yan takaitattun mutanen da suka musulunta sai suka shiga cikin wannan jirgin. Jirgin tsira kenan. Na'am.
وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن.
Gaba ɗaya wa a halaka, kowa ya halaka, illa man sabaka alaihi alqawlu, sai wanda zance ya gudana a kan shi.
من آمن.
Sai wa'inda suka yi imani, wa'inda suke cikin jirgi, amma kowa ya halaka. Na'am.
وما آمن معه إلا قليل.
Mun bar wasu gurare. Wa ma amana ma'ahu illa qalil, amma ba wa'inda suka yi imani da shi sai ‘yan kaɗan. To a wannan rintsi da wannan yanayi ana wannan artabu, amma ga ɗan Annabi Nuhu can a gefe. Ka tuna gurin?
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها.
To mabuɗin da ake hawa wannan jirgin ruwa, wa ƙalar kabu fiha, in za ka hau kanta ka ce bismillahi. Wannan kalma bismillahi majareha shi zai tafiyar da jirgin ruwa. In za a tsaya kuma ka ce bismillahi shine mursaha, shine burkinta, kuma shine cewa ta tafi. Na'am.
إن ربي لغفور رحيم.
Lalle Allah Ubangiji na mai gafara ne kuma mai jin kai ne.
وهي تجري بهم في موج كالجبال.
Ga jirgin ruwa nan na tafiya, wa hiya tajri bihim fi maujin kaljiba, tana tafiya akan igiyar ruwa, tana tafiya akan abin nan, akan igiyar ruwa, kaljibal. In ka ga jirgin ruwa ka ce wani manya kamar manya-manyan duwatsun nan ne. To me ke faruwa?
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Ga ɗan annabi Nuhu can a gefe, shi bai yi imani da Allah ba. Wanada Nuhu ibnahu ya bunayya, sai annabi Nuhu ya riƙa kiran ɗan shi yana ya bunayyar kab ma'ana wala takun ma'al kafiri, ya ɗana zo ka hau jirgin ruwan tsira tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kar ka kasance tare da kafirai. To me ke faruwa?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Ƙala.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Annabi Nuhu ya kira ɗan shi yana ya bunayyar kab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ƙala, sai Kan'ana ɗan annabi Nuhu ya ce sa'awi ila jabalin ya asimuni minal ma, zan hau kan wancan dutsen zai kare ni daga ruwa. Annabi Nuhu ya ce mashi a'a, kayi kuskure. La asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Yau a wannan da yinin wallahi ba mai iya tsira sai wanda Allah ya marhama. Ka dawo, ina kiranka a matsayinka na ɗana, dawo ka hau jirgin nan. Suna cikin magana sai communication ya yanki. Wa hala bainahum al-mawju, sai taguwar ruwa ta gitta tsakaninsu. Fa kana minal mugraqin, ya zamanto daga cikin waɗanda ake halakarwa. Saboda haka wato musulunci Allah yana ta farar da wasu abubuwa daban-daban don su zama mana wa'azi. Abu Ɗalibi ya taimaki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma ƙarshe bai musulunta ba. Ƙabarin shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yana ƙoƙarin ya yi masa addu'a. Allah ya hana, ya ce ma kana lin nabi
ما كان للنبي والذين آمنوا معه والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا Allah ya ce ma kana lin nabi, bai dace ga annabi ba,
الذين آمنوا
wallazina amanu, bai dace ga wa'inda suka yi imani ba,
أن يستغفروا للمشركين
saboda fadanci da neman gindin zama, an yastaghfiru lil mushrikina, su riƙa zuwa suna neman ma mushrikai gafara, min ba'di ma tabayyana lahum annahumu ashabul jahim.
أصحاب الجحيم.
Ko bayan ya bayyana gare su cewa su ‘yan wuta ne, ashabul jahim ne.
An tsallake walau kanu uli qurba.
Walau kanu uli qurba, na manta da nan, ko da ‘yan uwa ne na zumunci.
Uli qurba.
Kai, alkur'ani akwai daɗi. Ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurbe.
Walau min ba'di ma tabayyana lahu.
Koko min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bai dace gare su ba su nema musu gafara. To Abu Ɗalibin nan yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗawainiya, kuma an ragawa manzon Allah saboda Abu Ɗalibi. Kuma mahaifin Sayyidina Ali bin Abi Talib ne fa, mahaifin shi ne, kuma baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka Allah ya hana manzon Allah Ya nema mai gafara. Sun ɗan fita daji, manzon Allah wani sahabi ya raka shi, sai ya ce mai da Allah ɗan jira ni nan. Ya ce sai na ga manzon Allah ya tsugunna wani guri yana kuka, gemun shi ya jiƙe sharkaf da hawaye. Ni ma saboda kukan manzon Allah sai da na yi kuka. Da manzon Allah ya taso na tambaye shi dalilin kukan shi, ya ce nan inda ka ga na tsugunna kabarin Abu Ɗalibi ne. Ina roƙon Allah saboda tausayi na da ya ji da taimaka min da ya yi, ina roƙon Allah ya yafe mashi a gafarta mai. Allah ya ce ba zai gafarta mashi ba, amma dai Allah ya yi mai sassauci. An ce za a fito da shi daga can ƙarƙashin wuta a dawo da shi wutar jahannama daga sama ya takalmi da ita, ƙwaƙwalwar shi na zaɓarɓaka saboda tausayawa da yawan manzon Allah. To ku dubi wannan, ku dubi kuma shi Kan'ana ɗan annabi Nuhu alaihi salam, dubi yanda ya zama. Dubi wannan matar annabi Nuhu da matar annabi Lut. Wato munasaba ce ta kawo, ina so in haɗa guraren ne don ka gane cewa nasabar ka da wane, dangantaka ka da wane ba za ta kai ka gidan aljanna ba in baka tsaya kai aiki ba. Wa daraba Allahu masalan.
وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Kanata fa khanatahuma Na'am. To ga wani misalin ma Allah ya sake buga mana akan matar annabi Nuhu da matar annabi Lutu. Allah ya ce kanata su biyun sun zamo tata abdaini min ibadina salihaini, suna ƙarƙashin bayinmu na ƙwarai. Fa khanatahuma, sai suka hayince su, ba su yi addinin musulunci ba. Saboda haka da suka mutu falam yuguniya anhuma min Allah shay'a, zaman su da su bai wadatar da su da komai ba. Faqila dakhulan nara ma ad-dakhilina, sai aka ce masu ku shiga wuta tare da masu shiga. To kai ka ji irin wannan kai tsammanin zaka zauna haka kawai ba neman kusanci da Allah. Allah fa ba da kusanci da kowa sai wanda ya mai biyayya ya ji tsoronsa, ya kiyaye dokokinsa. Saboda haka a ƙarshen wani hadisi manzon Allah yake cewa wanda dun addinin shi bai kai shi zuwa ga Allah ba, to nasabar shi da wane ba za ta kai shi zuwa ga Allah ba. Lokacin da aka saukan ma da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa anzir ashirataka al-aqrabin, kayi gargaɗi ga 'yan uwanka na kusa. Manzon Allah ya fito bayan garin Makka ya ce ya ahlu Makka, suka amsa, ya Bani Hashim suka amsa, ya Quraishi suka amsa, ya Safiya, ya Fadima 'yar manzon Allah, duk suka taru. Yanzu idan na ce muku a bayan dutsen nan akwai mahara a hayakan dawaki da kayan yaƙi sun zo za su yaƙe ku, in na ba ku wannan labarin kwa gaskata ni? Suka ce ƙwarai za mu gaskata ka, ɗan uwa mai albarka, ɗan ɗan uwa mai albarka. Ai tun da muke da kai ba mu taɓa jarraba ka da ƙarya ba, muka samu kai maƙaryaci ne. Ya ce to ni manzon Allah ne zuwa gare ku, Allah ne ya aiko ni, ya ce in gaya maku ku bauta mashi, kar ku haɗa shi da kowa wajen ibada. Yayi bayani, yayi bayani. Daga nan ne Abu Lahabi ya ce wa manzon Allah tabban laka. Kalma ce wadda ni ba zan iya fassara ta kai tsaye ba ma. Ali haza jama'atana, yanzu saboda wannan dalilin ka tara mu a wannan gurin. Manzon Allah bai koma ta kan shi ba, ya ce ya ku Ƙuraishawa, ku nemi abin da za ku bauta ma Allah, ku kare kanku daga azabar wuta, la uguni ankum minallahi shay'a. Ya Safiya goggon manzon Allah, bauta ma Allah yanda Allah ya ce ki bauta mashi, ki kare kanki daga azabar wuta, la uguni anki minallahi shay'a.
Wallahi ba zan tsare ki da komai ba a gaban Allah. Ya Fadimatu binti Muhammad, ya ke Fadima ‘yar Muhammadu, salini min mali ma shi'iti, tambaye ni duk abin da kike sayo na dukiyata zan baki, la uguni anki min Allahi shay'a. Amma idan alkiyama ta tsayi, wallahi ba zan iya wadatar da ke da komai ba a gaban Allah. Yau in mutum ya wayi gari ya ɗauka shi ɗan izala ne ko ahli sunna ne, sai ya riƙa wani fangan-fangan, yana wani alfahari wai shi ɗan kai tsaye ma ɗan aljanna ne. Ta wace hanya? Ta wace hanya? Manzon Allah, Allah ya riga ya gafarta mai, amma duk da haka in ya tashi yana tsayuwar dare sai ƙawahun shi sun kumbura, jini ya taru. Sai Aisha ta ce, wai kai yaya za ka riƙa wahalar da kanka, Allah ya riga ya gafarta maka? Sai ce, afala akuna abdan shakura? To dan Allah ya gafarta mun, ba zan zama bawan Allah mai gode ma Allah ba? Sayyidina Abubakar yana daga cikin mutanen nan guda 10 mubashirina bil janna, wa'inda aka yi masu albushir cewar su ‘yan aljanna ne. Abubakar fil janna, wa Umar fil janna, wa Usman fil janna, wa Aliyu fil janna, wa Sa'ad fil janna, wa Abu Ubaidatu bin al-Jarrah fil janna. Sai da manzon Allah ya lissafa mutum 10, Sayyidina Abubakar yana ciki. Idan ya tashi yana tsayuwar dare yana ibada, matar shi tana faɗi mai irin wannan maganar, sai ya ce mata, wallahi billahi inda zan ga kafata ta dama a cikin gidan aljanna, wallahi ba zan samu natsuwa ba sai na ga gaba ɗayan jikina a gidan aljanna, domin kada in zo sa kafar hagu wani ya ce a dawo da ni akwai haƙƙin shi a kaina. To kawai mutane sun zauna suna sharholiya a duniya, ai ma mutum magana kawai sai buɗe baki ya hamma, ha Allah ya samu ga annabi. Mutane ba su ga Allah, ba san Allah ba. Ci gaba da karatun da muke akai.
ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات.
Thumma ba'athna min ba'dihi, sannan bayan wucewar annabi Nuhu alaihi salam, ai bayan shi mun aiko rusulan, manzanni, ila qaumihim, zuwa ga mutanensu, ka Ibrahim, bayan shi mun aiko Annabi Ibrahim, wa Hud, bayan shi mun aiko annabi Hudu, wa Salih, bayan shi mun aiko annabi Salih. Faja'uhum bil bayyinat, suka zo masu da bayyanannun mu'ujizozi, mu'ujizat. Fama kanu
فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل.
Fama kanu liyu'minu bima kazzabu bihi min qablu, bas kasance suna imani da abin da suka karyata ba kafin wannan lokacin. Ai qabala ba'athir rusul ilaihim, kafin aiko da manzanni zuwa gare su, lida'awatihim ila al-imani sahih, akan kiran da suke masu zuwa ga yin imani ingantacce. Kazalika
كذلك نطبع على قلوب المعتدين.
Allah ya ce kazalika, kamar haka ne, naɗa ba'u, muke toshewa, ala qulubil mu'tadin, akan zukatan masu ƙetare iyaka, azzalimina, azzalimai, allazina yansibuna izzatan, wa'inda suke jingina buwaya, li ghairillahi, ga wani Allah ba Allah ba. Fala yafiquna, ba su iya farkawa, wala yatafakkaruna, ba sa tunani, liyarji'u an zalika, su dawo akan haka, hatta yuhliku, har sai an halakar da su. Wala tanfa'uhum shuraka'uhum bi shay'in, abokan tarayya su da suke hada su da Allah da wani da wani Allah, koko suke hada su da Allah, ba sa iya amfana su da komai. Kama fa'alna bi ha'ula'il umam, to kamar yadda muka aikata ma wa'innan al'umomi, allazina kuzzibu ar-rusul ba'da Nuh, wa'inda suka ƙaryata manzanni bayan wucewar annabi Nuhu alaihi salam. Sannan sai me?
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Thumma ba'athna min ba'dihim Musa, bayan wucewar waɗannan ɗin ma Muka sake aiko Annabi Musa da Haruna ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, wa mala'ihi, da ainihin ru'asa a ƙaumihi, manya-manyan mutanen ƙasar, bi ayatina, da ayoyinmu a tis'a, guda tara, fastakabaru anil imani biha, suka yi girman kai suka ƙi yin imani da ita, wa kanu qauman mujrimin, sun kasance mutane mujrimai masu aikata laifi, masu saban Allah mai girma da ɗaukaka. Na'am.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
A can baya da aka ce wa kanu qauman mujrimina, ma'ana muznibina, masu zunubi, bi fi'ilil jara'im, suna aikata ayyuka na laifi, wa ta'azum, da girman kai, bi quwwatihim, suna ganin su masu ƙarfi ne, wa nisbatil izza ila ghairi mustahiqiha, kuma suna jingina buwaya ga wanda ba shi ya dace a jingina mawa ba. Falamma ja'ahumul haqqu min indina, a yayin da gaskiya ta zo daga gare mu, qalu, sai suka ce inna hadha la sihirun mubin, lalle wannan sihiri ne bayyananne. Qala Musa.
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Qala Musa, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce masu, ataquluna lil haqqi, yanzu za ku riƙa gaya ma gaskiya, lamma ja'akum, lokacin da ta zo maku, ku riƙa cewa innahu sihirun, ku ce gaskiyan nan sihiri ne. A sihirun haza, yanzu wannan bayanin da wannan maganan da wannan wahayin da wannan saƙon, yanzu wannan sihiri ne. Waƙad aflaha man atabihi, to haƙiƙa wanda ya zo da shi ya samu babban rabo. Wa abdala sihirar sahara, kuma ya ɓata sihirin masu sihiri. Wala yuflihu sahirun, su kuma masu sihiri har abada ba za su rabauta ba daga irin wa'innan abubuwa da suke aikatawa. Na'am.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Ƙalu, sai suka ce wasu Annabi Musa da Haruna, ajitana, a yanzu kwa zo mana da baƙon abu, lital fitana, don ku ɗauke hankulanmu, amma wajadna alaihi aba'ana, akan abin da muka samu iyayenmu suna yi. Kawai mun gano wayan, ku ɗauke mu akan abin da kuka tarar da mu mun gada akan iyaye da kakanni, wata kuna lakumal kibriya, girman da ɗaukakar da ƙasaitar da mulkin ya dawo gare ku, fil ardi, akan ƙasa. Wa ma nahnu lakuma bi mu'minina, to mu ba za mu yi imani da abin da kuka zo da shi ba, ba mu yadda ba. To me Fir'auna ya ce?
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
Daga ganin abin da ya faru sai Fir'auna ya ce a zo mai da kowane ƙwararren mai sihiri, malamin sihiri wanda ya iya sihiri, a zo mai da shi. Falamma ja as-saharatu.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Imma an tulku. Imma an tulku koko ni ne kuskure. Imma an tulku wa imma an nakuna nahnul mulkin ko? To wancan ne na wanda muka ya gabata, na cikin suratul Shu'ara. Na to kara maimaita. Falamma ja as-sahara.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Falamma ja as-sahara, lokacin da masu sihiri suka zo, ba saboda lokaci ba zan ɗauko wancan gurin ba da za mu iya haɗa maganar. Sai ya ce masu, ƙala lahum Musa, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce masu, alƙuma antum Mulqun, ku jefa duk abin da za ku jefa. Dan farko sai suka ce mashi, aka zo banga-banga, kafin su zo gaban Annabi Musa, sai da suka gaya ma, sai da suka yarjejeniya, aka kulle yarjejeniya da Fir'auna tukun. Shin idan muka yi wannan muƙabala da Annabi Musa, a inna lana la'ajarun in kunna nahanul galibin, akwai wani lada ne da zaka ba mu in mu muka yi rinjaye? Kala na'am. Fir'auna ya ce ƙwarai kuwa, ai in kuka yi rinjaye, ai lokacin ku ne muƙarrabu. Cikin ku zan sa a ware 'yan majalisar dattijai da 'yan House of Rep da ainihin ministoci na, ku za a ware, ku ne manyan mutane a fada. To shine suka zo gaban Annabi Musa, in ma an tulkiya wa in ma an nakuna nahnul mulki. Annabi Musa ya ce a'a, ku fara jefawa. Suka jefa abubuwan tsoro daban-daban, har Annabi Musa ya so ya ji tsoro. Allah ya ce a la takhaf, kakka ji tsoro. Inni Innaka antal a'la, kai ne buwayayye, kai ne maɗaukaki.
Innaka antal a'la.
Can a wani guri kuma ya ce ni manzanni.
Inni la yakhafu ladayya al-mursalun.
Manzanni ba sa jin tsoro a gabana. Mun gane wannan? Ya jefa kumurcin abin nan, ya jefa sanda ta zama kumurcin maciji tun farko farkon al'amari. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ganami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa. Jefar da ita. Fa iza fa alqaha fa iza hiya hayyatun tas'a. Fa iza hiya hayyatun tas'a. Qala khuzha wa la takhaf. Wani limami ne na tuna alkali, yana limanci, ya tsaya a nan yana limanci, sai yana karanta wannan gurin, yana cikin karatu sai ga macijiya ta gitto ta gaban shi. Ya zo daidai fa idza hiya hayyatun tas'a, sai ya riƙa fa idza hiya hayyatun tas'a, fa idza hiya hayyatun tas'a. Eh, shi kuma maciji ya buɗe mai kai yana ta mai haka. A yana tsaye dai yana ta maimaita fa idza hiya hayyatun tas'a. Wani mamu a bayan shi mai ƙoƙari, mahaddacin Alqur'ani, sai tsammanin ko ya kasa ci gaba ne. Qala khudha wa la takhaf. Yace kamata da Allah, kakka ji tsoro. Sai ya ce mashi kai ka zo ka kama ta mana. Yana faɗin haka kawai sai aka ga maciji ya bi sahu kawai ya fita. Ashe liman ya ga abin da ya gani. Saboda haka wato wannan shine artabu kullun daman, wato kokowa ake, asira'u ne bainal haqqi wal batil. Kullun tun daga faruwar duniya kokowa ake tsakanin ƙarya da gaskiya. Saboda haka iza nama ahlul haqqi kama ahlul batil. Da zaran masu gaskiya sun kwanta sun yi bacci, to ahlul batil kuma sai su tashi su ta wadaka. To bari mu tsaya a nan ko, saboda lokaci yayi. Haka ne ko? Bari mu tsaya a nan.
Amin.
Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Abinda Allah ya ba mu iko muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sakiraaɓe am hulɓe, hannde ma mi waɗanay on bayanu ɗum o modibbo waɗani en. Modibbo mo yeeso me'en, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun. Emi toro Joomiraawo ceniiɗo
Rokka mo ko yiɗi fuu e nder ɓernde maako. Allah rokka mo hisnaago. Allah wattana mo mbarjaari nga'al kuugal e nder wato deftere maako moƴƴunde. Ko ngiɗmi wato mi waɗana on bayani hannde, e woodi goɗɗo moodibbo nayeejo, emo ɗon, emo waɗa waasi, emo waasina e nder rediyo tarayya na Kaduna. O nani ere noddaango ngo on waɗanta on, amma hanko sey o wi'i Fulɓe, e dow tokkon wato ko Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun wi'ata on, konda njooɗoɗon ma e dow wato are mon ɗe ngatton ɗe. Way e dow tokkon wato diina Islam, ngaron, tuubon, njangon no un senorto, njangon no un warata wato cuumayeeje, e no un juldata, tuubon kuma ngarton dow laawol, konda ndaroɗon wato e nder ladde, wato fuɗɗon warki yimɓe, on tetana ɓe wato jawdi maɓɓe, konda jooɗoɗon e dow non ɗum. Saboda hanko wato e nder Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna o noddata on. E dow ngaron tokkon Izala, konda jooɗoɗon e nder wato nguyka. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. E mi tammi onon ma on nani ɗe wato noddaali ɗe o noddata en ko. To ɗum, min ko mbi'aymi, Joomiraawo ceniiɗo wi'i, "Wa hadaynahu najdayn." Allah holli on wato ɗate ɗiɗi. Imma najdul khair aw najdul shar. Sey cuɓton. Ko dai tokkon ɗum khayr ɗin, ko kuma tokkon wato ɗum sharru ɗum. Sey paamon ummay woni ganyo mooɗon e nder maɓɓe. Ummay woni giɗo mooɗon. Sabo e non, wallahi taɓɓe wato ketine ɓayre ko noddata ɗum ɗum. On ni moodibbo o neeɓi wato mo waɗa ka nodduki. O wara o holla on wato goonga. Hanko ma o Pullo. Omo waawi hulhulde nde. O jangi. Amman jande nden na nde wato pintinaago ba. Sey dai hanko o majji, omo majjina. Sabo e non, ngare tokkon o moodibbo, ko o noddata on e dow maajum, kala biiɗo wato jaɓi fuu, wari ɗo to Allah yiɗi yardake wato o hollay on wato no ngurtortoɗon njayri, kuma on jaɓa wato tuubo mooɗon. Mi daroto ɗo, to nohuru faami, heetinake, huutiri ko on wi'i, to hisi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa da yardarsa, wanda wannan tafsirin Alkur'ani mai girma ke gudana tare da ainihin wannan takaitaccen bayani da yake takaitawa shugaba Malam Habibu Muhammad Alhassan, Allah ya saka da alkhairi. Dangane da ainihin irin yanda a ainihin wannan wata mai albarka, in aka zo ana gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, akwai shugabanni na gudanarwa na 'yan agaji masu malamai wanda sukan kawo wa malam ziyara. Insha Allahu muna tare da su kamar haka. Farko dai muna ma ainihin shehin malami Ayatollah Mai Lemu barka da halartuwa wannan majalisi. Sannan akwai ainihin cikin agaji Alhaji Muhammad Shehu Zaria, wanda yake shi Deputy National Organizer ne. Sai Alhaji Yahaya Ahmad Saminaka, wanda shine director na 'yan agaji na jihar Kaduna. Akwai Malam Abdullahi Suleiman Gwani, State Discipline Officer, da Malam Aliyu Dauda Jama'ariya, State Defense Officer. Dukkan su muna musu barka da zuwa. Dangane da lokaci, kila ko da kafin a gabatar da du'a'i, za mu nemi 'yan uwa, shi darakta na jiha yakan yi bayani dangane da saƙo da yake so da godiya ga 'yan uwa da suke halarta ainihin wannan majalisi. Kafin nan gobe in Allah ya kai mu lafiya, muhadara da aka shirya za a gudana.
Wanda ainihin Ustaz Aliyu Rashid Makarfi, shugaban kwamitin matasa gabatar da wa'azi na wannan ƙungiya Jama'atu Izalatil Biɗa Iqamatus Sunna ta jihar Kaduna, insha Allah shine zai zo gabatar. Na'am, kuma shehu na ƙara bayani cewar a cikin masu ta'aliki akwai alƙali shehin malami Malam Abdulrahman insha Allah Ibrahim. Maudu'in haƙƙin iyaye akan 'ya'ya da kuma haƙƙin 'ya'ya akan iyaye insha Allah. Maza da mata ake gayyata. Mata in suka zo insha Allah ana ba su guri a sama kenan sama, sannan ainihin maza a cikin masallaci. Sannan kuma a gobe ɗin da akwai ƙaddamar da ainihin taimako da muka yi bayani tun farko, ana gabatar da tafsiri, sannan kuma ana neman taimako na ainihin marayu, sutura ne, kayan abinci da kuɗi duka. Ga account number na ainihin an sa dangane da ainihin taimaka in kuɗi ne, in mutum ya rubuta na marayu insha Allahu da kuɗi ya zo za a ba ainihin wannan kwamiti. Da muna roƙon 'yan uwa minti kaman 5, shi ainihin darakta na jiha shine yake gabatar da ainihin saƙo. Wannan saƙo ya haɗa tun daga kan ainihin darakta na 'yan agaji gabaki ɗaya na ƙasa, shugaban majalisar malamai duka gabaki ɗaya kan dunkule su ya wakilce su insha Allah. Akarmakallahumma ofisa, bismillah. Ka zago ta haka, ta haka. Ai suna ɗauka.
Za a yi haƙuri, ba ma za a kai minti 5 ɗin ba, insha Allah, a taƙaice ne ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillahi, muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shine mai kowa mai komai, wanda a bisa yardar Allah da ƙaddarawarsa, Ubangiji ya yi mana arzikin rayuwarmu ta kawo daidai wannan lokaci a cikin wannan wata mai tarin albarka, wanda muka halarci wannan masallaci mai albarka dangane da sauraron littafin Allah wanda ake karanta mana, na gaya mana dokokin Ubangiji. To, muna godiya ga Allah da ya mana wannan arziki. Muna roƙon Allah alkhairan da ke cikin wannan wata, Allah ya tabbatar mana da su. Bisa taƙaitawa, a taƙaice, akramakumullahu, mun fito wannan aiki kamar yadda muka saba a kowace shekara, bisa karantarwar da kuka yi ma shugabanninmu na agaji na ƙasa, su kuma suka ɗora mu akan yin aikin. Mun fara wannan aiki da sunan Allah, za mu zagaye wannan jiha don duba waɗanda a cikin ikon Allah aka tura su don su karantar da bayin Allah faɗin jihar nan a cikin tsawon kwanakin wannan wata mai albarka. Mu ziyarce su don gane da wannan gagarumin aiki da Allah ya muku arziki dai. Mun fara daga ƙaramar hukumar Kubau, Zaria, Sabon Gari, ga mu a cikin wannan babbar ƙaramar hukuma mai albarka, mai tarin daraja, Igabi. Kuma Allah ya mana arziki a kowace shekara, a duk inda kake yi mukan ziyarci wurin. To gashi bana Allah ya mana kyauta da kai, an bar mu kai, an bar mana kai a gida. Alal haƙiƙa mun jefa mun cafe. Malam, Allah ya maka taimako na wannan aiki. Allah ya baka nasara, ya ƙarfafe ka. Nasarar da take samuwa ake ta ji a cikin ƙasa da wajen ƙasa na wannan aiki da kake, Allah ya ƙara ma harshenka kaifi da basira. Malam, kamar yadda ka sani, umarni ne muka samu daga shugaban majalisar agaji ta ƙasa mu ziyarce ku, mu taya ku addu'o'i na fatan alkhairi. Wannan aiki da aka bar dukkan waɗansu aikace-aikace wanda suka shafe ku na rayuwanku ta duniya, aka tsaya don karantar da bayin Allah. Allah ya maka taimako. Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa wannan aiki da ake Allah ya sa sanadin shiga aljanna ne. Ya tsare maka gidanka da mutuncin iyalanka. Allah ya saukar da albarka a wannan ƙaramar hukuma da wannan gari namu. Bayan Allah da ake karantar da mu wannan littafi na Allah a wannan wata mai tarin albarka, muna kira gare ku a ƙara ba da haɗin kai yadda ake zuwa a cika wannan wuri, to a ci gaba, domin wannan lokaci ne mai tsada. Fisha za ka ga watan ya ƙare, alherin da ke ciki ya wuce. Ba wani wata da za a sake samun alkhairai da ɗimbin daraja da aiki ƙanƙane a samu tarin lada mai yawa kamar wannan. Kamar jiya aka fara, yau muna 11, kwana kaɗan nan sai a ce ya ƙare. Muna kira ga bayin Allah, wannan alkhairi da Allah ya kawo mana muna raye, lalle mu riƙa zuwa muna cika wannan wurin, muna sauraron abin da Allah ya ce na aikatawa, mai ƙoƙarin aikatawa, abin da Allah ya ce a bari, mai ƙoƙarin bari, mu dage bisa nafilfili da sadaka da kyauta da taimakon bayan Allah, musamman wannan lokaci mai tsada. Bayan wannan, na sani malam mun saurara ya ja hankalin mutane akan halin da ƙasa take ciki da rashin kwanciyar hankali da ake ciki. Saboda haka a ba da haɗin kai wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana wannan fitina da ƙasanmu take ciki. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yadda aka fara wannan aiki na alkhairi a cikin nasara, Allah ya sa a gama shi lafiya. Alherin da Allah ke ba bayin shi da gafara da samun yanci daga wuta zuwa aljanna, muna roƙon Allah ya mana arziki a wannan lokaci. Malam, Allah ya maku taimako. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa
To mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu a cikin wannan wata, ya gafarta mana kurakuran mu baki ɗaya. Marasa lafiyan mu, maza da mata, yara da manya, Allah maɗauki ka ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu da imani, maza da mata, yara da manya, waɗanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah maɗauki ya gafarta masa, ya masa rahama. Mu da muka rage muna raye, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala an cika mu tafi, Allah ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan bayi naka da Allah ka ba su ikon zuwa domin sauraron littafin ka, ya Allah ka sanya mana daga cikin yantattun bayi. Allah ka sa mana daga cikin waɗanda aka gafarta musu. Allah ya sa mana daga cikin waɗanda za a yi masa rahama. Allah ya sa mana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai gwaba ba ainihin ladan ayyukan mu duk da ƙarancin su. Muna fata Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma antum harisun alaykum bil mu'minina rahim. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Daga cikin bayanka wanda muke ma du'a'i akwai Alhaji Muktar Tajo, yana daga cikin bayin Allah wanda suke a wannan gari, wanda ake kwance asibiti a yanzu haka. Daga cikin wanda muke ƙara sa su cikin addu'a bayan addu'o'in mu na yau da kullum akwai Major General Ibrahim Jalo. Allah maɗauki da shi da dukkan masu aiki irin nasa na taimaka ma al'ummar musulmi da 'yan uwa da abokan arziki, muna fatan Allah maɗauki ya taimake su, Allah ya ƙara taimakon su akan aikinsu. Na'am. Mai girma, na'am, na'am. Muna ƙara sanya mai girma wato shi Justice Salim Zalani da ɗan uwansa Alhaji Mahmud, da muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala su ma Allah maɗauki masu gudunmawa, ya masu jagora, ya taimaka masu, ya ƙara ba su wato kariya da ainihin ƙarfin gwiwa akan ayyukan da suka yi baya da wanda suke yanzu na alkhairi, da dukkan sauran 'yan uwan musulmai baki ɗaya. Allah karɓi addu'o'in mu, Allah karɓi addu'o'in mu, Allah karɓi addu'o'in mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.